Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Suna cikin wannan tattaunawa ne wata makociyar Salima din ta shigo, ana kiranta da Atine. Yarinyar daidai su ga kyau ga nutsuwa. Nan Salima ta kalle ta da mamakin ganin ta kamar tana cikin damuwa, ta ce, "Allah ya sa lafiya, dan na ga kamar kina cikin damuwa." Ta ce, "Wallahi Salima, babu lafiya. Yau dai zan gaya miki abin da yake yawan damuna. Dan Allah 'yan uwa, kuma ku jiye min wannan abu." Ta faɗa hakan da kallon su Latifa, kana ta ci gaba da cewa, "Iyayenmu sun rasu tun muna yara, sun bar mu mu bakwai, ni ce ta biyu a cikin mu. Wato daga babbar yayar mu sai ni, sai sauran ƙannen mu maza guda biyar. Sai muka kasance mu matan da autanmu muna gurin kakarmu ta wajen uwa, sauran ƙannen namu mazan ko suka kasance a gun dangin mahaifinmu. Kakarmu ta wajen uwa mace ce mara kirki wacce ta yarda da bin yawan biye-biyen bokaye da malamai. Na lura tana son yayata fiye da ni, duk da cewar na fi yayata rawar kai da surutu, amma ban da riƙo ko na je na aikata wa mutum wani mugun abu a bayan fage. Amma a fahimta ta da sanin da na yi wa yayata, mace ce mai matuƙar wayo. Na taso da farin jinin maza da mata, musamman maza suna matuƙar nuna ƙaunarsu da soyayyarsu a gare ni. Ina yawan samun kyaututtuka daga gare su dangane da abinci da sutura da dai abubuwa na burgewa irin na 'yan mata. Ban fara fahimtar cewa yayata ba ta ƙaunata ba sai a wannan lokacin. Ƙiri-ƙiri take nuna min rashin kulawa, sai na ga sun haɗe kai ita da kakar tamu. Komai ni ban iya ba, komai ita yare ta wacce ta iya a gun kakar tamu. Komai ni hantara ta take yi, komai ita yare tawa ta yi shine abin burgewa. Muna cikin haka sai na fahimci ni mace ce mai son faɗar gaskiya, ashe hakan yana ɓata ran kakarmu, musamman idan su biyu ne suka yi abin da bai dace ba, ni kuma na ce zan gaya musu gaskiya ko kuma na gaya wa yayar tamu. Ashe na yi wauta. Tun daga wannan lokacin ta ji ƙiyayyata a cikin ranta. Na samu mijin aure, ta ce san ba za ta yi min aure ba sai yayar tawa ta samu miji, sai a haɗa a yi auren namu tare. A wannan lokacin na ƙara hango ƙiyayya ta a ƙwayar idon kakar tamu da ita yayar tamu. Suka matsa min sosai da rayuwar takura ta yadda sai da na ji ina son barin gidan. Nan da gudu na je gidan wata ƙawata. Ganin hakan da ƙawar tawa ta yi, yasa ta je ta gaya wa dangin mahaifinmu halin da nake ciki. Ƙani ga mahaifinmu shine yayi bincike a kaina, ya fuskanci dukkan abin da ke faruwa da ni, hakan yasa ya ɗauke ni ya kai ni inda yake da zama, wato gidan babban wansu mahaifin namu. Shi babban wan mahaifin namu matansa biyu, shi kuma ƙanin nasa matarsa ɗaya ce. Hakan yasa ya kai ni gun matarsa wacce iyayenta masu kuɗi ne, sun ƙawata mata ɗakinta da kayan alatu na more rayuwa. Duk ta fi matan wan mijin nata kayan ƙyalƙyali a ɗaki, ga ta yar boko. Nan ta karɓe ni hannu bibbiyu, kyautatawa ta duniyar nan babu irin wacce ba ta min, ta maida ni a gare ta. Ashe hakan baya wa matan babban wan mahaifin namu daɗi, ganin ina shiga ina fita da kaya masu kyau, ga cima mai kyau, gashi 'ya'yansu ba haka suke samu ba, sai hassada ta shigo ciki, musamman da suka ga ba haihuwa ta yi ba, amma me yasa ta maida ni tamkar 'yarta take kyautata min haka. Nan da suka ga sun girme mata a shekaru, sai suka ce bara su zurma ta, suka dinga zuga ta akan ta daina kyautata min, ni fa ba 'yarta bace ta cikinta. Ta yaya za ta dinga yi mana ɗinki iri ɗaya ni da ita? Bata san raini zai iya shiga tsakanina da ita ba? Duk fa abin da ta saka sai ta siya min. Ko in samarina sun bani kyautar kuɗi ta siya ta sai min, wannan ai bai dace ba. Tun bata bin ta taso har ta zo ta fara canja min, ta daina yi min ɗinki don karan kanta. Haka idan samarina sun bani kuɗi ba ta karɓa kamar da, ta ce ga yanda zan yi da shi. Sai ta fara bari na da kayana, na je can na ƙarata na san me zan yi da shi. Ni ko ganin haka sai na ɗora aya daga inda ta tsaya min, na ci gaba da siyan kayana masu kyau da tsada, kuma daga gare ta nake siya. Sai na ga ta siya sannan ni ma zan sai irin nata. Duk hakan da nake yi da zuciya ɗaya nake yi don ita ta koyar da ni hakan. Nan ma maganar matan wan mahaifin namu ta ƙara shigarta. Na raini zai shiga tsakanina da ita, tunda duk kayan da ta saka shi nake sakawa. Nan ta ƙara ɗauke min, ta fara nuna min tana jin haushi na, wanda ni duk ban san me yake faruwa ba. Ko daga ƙarshe dai haka suka dinga shiga tsakanina da ita, haka zama na a gunta ya gagara, sai kakata ta wajen uba ta ɗauke ni. Ita ma ta kasance mace ce mai kirki, ga ibada ga son faɗar gaskiya. Ita riƙonta ba riƙo ba ne irin na banza, a'a, tana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen wanda idan suka riƙe ka zaka san darajar kanka, sannan ba kai ba abota da mutanen banza, zaka kasance cikin tarbiyya, irin dai mutanen nan ne da suka iya riƙo na gaskiya. An na ƙara sabawa da dangin mahaifina, haka sai da yayata ta samu miji kana aka yi mana aure a tare. Tunda aka yi mana aure yayata take ƙara bayyana tsantsar ƙiyayyar da take nuna min.
Ita da kakar tamu ta wajen uwa, musamman ita yayar tamu, ba ta son ganina da kowa, ba ta son ta ga ina mu'amala da dangin mahaifinmu da dangin mahaifiyar tamu. Ba ta son ta ji an ce na yi abin kirki, abin ayaba. Ba ta da buri sai na ganin ana zagi na, ba ta son ci gabana. A koyaushe ina hangen farin ciki a ƙwayar idonta idan ta ga na faɗa wani hali na rayuwa irin mara daɗi ɗin nan, sannan tana baƙin ciki idan ta ga abin farin ciki ya same ni. Yanzu haka abin da ta ɓallo min da shi shine tana son raba ni da dukkan wasu mutanen da nake mu'amala da su, nake jin daɗin su, masu taimako na ko kuma waɗanda nake hira da su na ji daɗi, daga dangin mahaifin namu har zuwa dangin mahaifiyar tamu. Fahimtar hakan da na yi shine yake bala'in tada hankalina. Don Allah Salima, ke da waɗannan ƙawayen naki ko kuma ƴan uwanki ne, don Allah ku bani shawarar yadda zan yi da su. Dan ban da sauran wani farin ciki idan ta raba ni da waɗanda nake mu'amala da su. Gashi ta fi ni komai na rayuwa. Gidanta ya fi nawa kyau, cimarta ma ta samu fiye da tawa. Komai nata dai ya ɗan ɗara nawa. Wannan yasa take ganin ni talaka na aura ba mai kuɗi ba. Hakan yasa ko a sutura idan ta saka na saka sai ta nuna min ita babba ce ta fi ni a komai. San ban damu da hakan ba. Sannan kar ku manta, mijin da ya aure ta ni ya fara gani ya ce yana so. Na ce ni dai bana son sa, ina da wanda nake so. Haka ya kaɗa ya raya, ni ko naki. Na ce masa ga yayata can. Amma na kasa fahimtar me yasa ita da kakar tamu ta wajen uwar tamu suka haɗe kai suke min makirci kala-kala. Yauwa, na manta, ita kakar tamu fa ita ce ke zuwa wajen uwar mijina take cewa wai ina yawan bin malamai, duk kuɗi na nan suke karewa, bana tsira na komai sai yawan bin malamai. Ku babu abin da bata zuwa ta gaya wa sarikata in dai batu ne na rashin jin daɗi wanda zai sa a tsani mutum. Tun sarikata na ɗauka tana min kallon banza, har dai ranar ta yanke mata har take tambayar ta, anya kuwa ita ce ta haifi mahaifiyata da take nuna min tsana haka? Tunda ta gaya mata hakan sai ta fara rage kushe na a gurinta. Sai ta fara turo min yayar tamu da kaya irin na asarce-asarce, wai na yi amfani da shi zan samu kan mijina. Na rasa wani irin samun kan mijina suke nufi. Ni da mijina muna zaman lafiya tare da shi. Nan na ce mata ni fa ta daina kawo min abubuwa irin wannan, bana so. Hakan yasa suka ƙara ɗauke min wuta. Na rasa wannan wani irin abu ne. Dama ashe hakan mu ma za ta faru a kanmu bayan faruwar da ta yi akan annabin Allah Yusufu. A ce duk duniya a rasa wanda zai nuna maka ƙiyayya sai ɗan uwanka jininka, wanda baka da shayi zaka nuna shi a ko ina ka ce shi naka ne. Suhaima ta ce, ai yawancin wasu abubuwan mu maimaici muke yin su, tuni wasu zamaninnika suka yi kafin mu. Latifa ta ce, gaskiya ban taɓa jin labari irin wannan ba, gaskiya na yi mamaki matuƙa. Salima ta ce, ni wallahi na ma rasa me zan ce miki. Ta ce, don Allah ku bani shawara, ba na son ta raba ni da waɗanda nake rayuwa da su. Suhaima ta ce, maganar gaskiya ita ce dukkan abin da ya fi ƙarfinki bai fi ƙarfin Allah ba. Dukkan abin da kika ji tsoron faruwarsa ko kika ji tsoron kar ya faru ko kike tunaninsa a ranki, da zarar kin tsinci kanki cikin yanayi ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku. Sannan ki faɗi buƙatunki da kyakkyawar niyya. Allah shine zai miki maganin wannan abin. Ki cire tsoro, ki cire damuwa a ranki, ki rungumi Alƙur'ani. So samu ne ki dinga karanta shi a kullum. Za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankalin gangar jiki da ta zuciya. Sannan a duk sujjadar ki ta ƙarshe ta farilla biyar, ki gaya wa Allah buƙatunki kamar haka: Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ya Ubangijin mutane da aljanu, ya Ubangijin dabbobi da abubuwan da ido ba sa iya ganin su. Ya Rabbi, ya Allah, ya Zul Jalali wal Ikram, kar ka bar ni da kaina daidai da kiftawar ido. Ka san abin da nake son na roƙe ka a kai. Ka ɗaukaka darajata a duk inda nake, kar ka bari rayuwata ta wulaƙanta, ka yi min katangar ƙarfe tsakanina da maƙiyana, duk wani shirinsa a kaina Allah ka wargaza masa shi. Ya Allah, kana gani kana kuma ji, wannan baiwa taka ‘yar uwata ce, Allah na yafe mata dukkan abin da ta yi min. Allah ka shiryar da ita idan mai shiryuwa ce, Allah ka sada ni da alkhairin da ke tare da ita, ka kuma kare ni daga sharrin da ke tare da ita. Ka hana dukkan wani mummunan shirin ta gare ni, ba ita kaɗai ba har da kakarmu da sauran jama'ar da ma ban san da zaman su ba. Idan kin zo bacci kar ki manta da tasbihin nan kafin ki kwanta. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Nan ma ki ƙara gaya wa Allah buƙatunki. Ina tabbatar miki idan kika tsaya akan wannan na kwana 7 zaki ga ikon Allah. Ci gaba zaki dinga gani a rayuwarki ta inda baki taba zata ba. Haka abin da kike nema da yardar Allah kin gama samun sa. Komai zaki ga yana tafiyar miki daidai, amma fa sai kin yi imani babu mai yi miki sai Allah. Cikin murmushi tace, na gode yar uwa, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Salima tace, wannan shine, babu wata shawara da ni zan iya baki bayan wannan. Latifa ta yi murmushi tace, kina neman hanyar gaskiya to ki riƙe Allah shi kadai, dan shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ta ce, tabbas wannan haka yake, na gode sosai. Salima ta ce, kuma kar ki janye musu daga abin hannunki, ma'ana kar ki ki ba su abin hannunki dan suna nuna miki kiyayya.
Ke dai ki yi musu komai dan Allah, ki kyautata musu dan Allah, dan shi Allah yana son mai bayarwa. Ta ce na gode ƙwarai. Nan suka ƙara taɓa hira. Daga bisani kuma da aka kira sallah suka gabatar da sallah, suka yi wa Saliman sallama, suka fito tare da Atinan. Nan suka ga gidan nata da ta shiga. Duk unguwar shine ƙaramin gida, amma yana da kyau sosai. Latifa ta girgiza kai, wai a ce wanda yake cikin wannan gida ne zaka nuna masa bai auri mai kuɗi ba. Ita kam a ganin ta wannan gida ya ishe ta zaman duniya, dan kallo ɗaya zaka yi masa kasan zai tara abubuwa da dama. To Allah dai ya kyauta. Daga nan gidan Madina suka yi, dan sun canja tunani kan gara kawai su je gidan nata tun da yamma bata yi sosai ba. A nan suka tarar da ita ita kadai, sai da na take a waya. Ta dai nuna musu ta ji daɗin zuwan su, babu laifi, ta yi musu tarba mai kyau. Amma da wata budurwa ta zo kamar daga dangin mijinta take, ko kallo nunawa ta yi bata ishe ta ba. Dan da ƙyar ta amsa gaisuwarta. Kunya ce ta kama Suhaima. Latifa ko tura mata plate ɗin abincin gabanta ta yi da su dambun nama da drinks ɗin da ta kawo musu, kasancewar a ƙoshe suke. Dan ce mata suka yi sun ci a gidan Salima. Aiko matar kamar dama a hannu take, nan ta hau cin abincinta. Ran Madina ya ɓaci sosai, ta dinga jin tsaki tana fusge-fusgen fuskar nuna ɓacin rai. Kowa shiru yayi mata, sai da matar nan ta ji ta yi nak, kana ta ce to za ta tafi. Sai mace ɗauki 1000 ta bata, amma Madina ko kallon ta bata yi ba. Ganin ta tafi hakan ya sa Latifa kallon Madina ta ce wace ce wannan? Ta ce kanwar mijina ce. Ta ce what? Kanwar mijinki fa kika ce? Ta ce eh, menene? Amma ko gaskiya Madina baki da mutunci, mutuncin ki ragagge ne. Mu kin iya ba mu abinci da ruwan sha da magana mai daɗi, amma kanwar mijinki ta kasa samun hakan. Ta ce ke karki damu fa, munafunci ne ya kawo ta, ba sa so na fa, ba sa ƙaunata. Inda a ce yau mijina zai sake ni tun za su yi gaggawar bashi biro da takarda don ya rubuta sakin. Saima ta ce da irin wannan tarbar da kike musu ta yaya za su so ki? Sannan ko da munafunci ta zo yin kamar yadda kike faɗa, idan kika karya munafuncin nata kika yi mata tarba mai kyau da kirki da mutunci, ba ta je ta ɗorar da munafuncin ba. Wallahi kunya za ta hana ta yi miki hakan. A gaban idonki ba a bayan idonki ba. Gaskiya ki canja tunani, wannan ba tunani ba ne mai kyau. Babu abin da zai dinga haifarwa sai tsiya. Latifa ta ce ni baki daina bani mamaki ba Madina. Sam wannan ba tarbiyar gidanku bace, wannan ai sai ki jawo muku abun faɗa. Ta ce wai na tambaye ki mana, faɗa kuka zo yi min ko ziyara kuka kawo min? Suhaima ta tashi ta ce Allah ya baki haƙuri, ziyara muka kawo miki. Da muka ga kin yi abin da bai dace ba sai muka ga haƙƙi ne a gare mu mu gaya miki gaskiya. Ta ce wai Suhaima, me ruwanki da rayuwata ne? Ki irin take rayuwar mana. Me naki da sai kin faɗa min gaskiya? Ko an gaya miki gaskiyar ce ban sani ba da har sai kin gaya min sannan zan san da zamanta. Ta ce Allah ya baki haƙuri. Na manta ni abokiyar gaban ki ce, idan kowa zai gaya miki gaskiya ba za ki damu ba. Amma ni idan na gaya miki na manta cewa ranki zai ɓaci. Allah ya baki haƙuri, kin ga na barki lafiya. Tana gama gaya mata hakan ta saba Abdul a kafaɗarta da ya fara bacci ta bar falon. Ita ma Latifa tashi ta yi da cewa sai an jima. Nan ta taɓe baki da cewa mu jima lafiya. Fitowa suka yi ransu babu daɗi, amma da suka tuna kowa fa da irinsa, hakan yasa suka yi ƙoƙarin sharewa. Suna dawowa gida naƙuda ta kama Latifa. Nan kan ayi yunƙurin kai ta asibiti ta haifo santalelan yaronta. Babu wanda ya zo tunaninta a wannan lokacin sai Abdul. Tabbas addu'ar yara ba ta da hijabi, idan suka yi maka addu'a insha Allah tana tabbatuwa. Nan Suhaima take cewa Ammi bara ta fara kiran Najib ta gaya masa rabon da aka samu. Ammi ta yi murmushi kawai tana addu'ar Allah ya sa ita ma idan ta tashi haihuwa ta zo mata da sauƙi irin haka. Aiko Najib a gurin Suhaima ya ji haihuwar, nan ya bazamo cikin murna da farin ciki. Gaskiya ne Latifa ta ga soyayya a gurin kowa na wannan gida akan wannan haihuwar tata, musamman ran suna ba ƙaramin ganin mutane ta yi ba. Ta samu kaya wanda dai ita a tunaninta ko a mafarki bai taɓa kawowa za ta samu hakan ba. Yaron su kyakkyawa da shi, son kowa kin wanda ya rasa. Ya ci suna Abdullahi, idonsa irin na Latifa ne, hancinsa kuwa irin na Najib ne. Yanda suke so su dinga kiransa kuwa shine Abdallah. Sai bayan sati guda da suna Najib ya samu sakewa da matarsa sosai, ya kalle ta da kyau, ta yi masa kyau sosai, ga ta ga ɗanta bisa kan cinyarta tana masa wasa. Sam nema ma take ta manta da zaman sa a gurin. Nan ƙarin so da ƙaunarta da yaron su ya ƙara kama zuciyarsa, ya ce I love you Latifa. Kin bani farin cikin da naɗe ina zaman jiran lokacin zuwansa. Na daɗe ina addu'ar Allah ya bani mata wacce za ta so da zuciya ɗaya, mu samu ƙaruwa da juna, mu kasance a tare yayin da muke cikin farin ciki. Latifa ta kalle shi kaɗan ta ce ina matuƙar son Abdullah mijina, wallahi ban ƙara sanin ina son ka da ƙaunar ka ba sai da na ga wannan jaririn namu a hannuna. A fannin soyayya idan ka cire Allah da manzansa to fa sai wannan bebin namu nake matuƙar so. Ya ce oho, banda momi da daɗi da ni ko? Ta ce ni dai daga yaro na sai ku dukkaninku har da sa'an da mai martaba.
Ta kai ƙarshen zancen da rufe fuskar ta alamun kunya. Murmushi Najib yayi da janyo ta jikinsa tare da bebin nasa, ya kai bakinsa saitin kunnenta a hankali ya ce, "To yanzu idan Allah ya kuma baki wani fa?" Ta ce, "Shi ma sai na so shi fiye da ku." Ya ce, "Shi kuma wannan ɗin fa, kin san so ɗaya ne tak, baya kasuwa. Ainihin real ɗin guda ɗaya ne, kuma dole mutum ɗaya zaki yi wa." Shiru ta yi na ɗan wani lokaci, can ta sakar masa kiss ta ce, "A duniyar masoya irin ta masu yin love, ka sani kai kaɗai ne gwanina, wanda nake so, nake ƙauna, nake yi wa ƙauna, nake ƙaunarsa ƙauna irin sosai ɗin nan. A matsayin mu na ma'aurata, ka san sai mun yi soyayya za mu samu babies da ikon Allah. Don haka ka sani so ɗayan nan da ka tambaye ni, kai nake yi wa. Sai ka so zan wa 'ya'yan namu." Ƙara rungumar ta yi da cewa, "Oho, haka ne, to I love you." Ta ce, "I love you too, lovely na." Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade